Sautari irin wannan tana faruwa, mutum ya je creating din channel ɗinsa, ya fara zuba mata bidiyoyi, ma'ana ya fara ƙirƙirar ayyuka yana ɗora a channel ɗinsa, amma kuma finally sai ya zo shi ya dinga aikata wasu laifuka, ma'ana ya dinga karya dokokin YouTube, wanda finally kamfanin YouTube za su fahimci cewar wannan mutumin yana karya mana dokoki, saboda haka sai su rufe channel ɗinsa. To babbar matsalar kuma babban abin da yake faruwa shine sautari idan an rufe channel ɗin mutane, wasu sai dai su haƙura da wannan channel ɗin, ba san yadda za su yi su dawo da ita ba. To insha Allah yau a cikin wannan bidiyo namu kuma a wannan tasha tamu mai albarka, wato Kasuwar YouTube, za mu kawo muku hanya mai sauƙi wacce za ku bi ku dawo da channel ɗin ku wacce aka rufe, wanda insha Allah a yau a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku gudanar da wannan abu, wanda insha Allah in dai kun bi waɗannan matakai da za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo, cikin sauƙi za a dawo muku da channel ɗinku, ma'ana kamfanin YouTube za su dawo muku da channel ɗinku. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Preview. Audio Jungle.
To kamar yadda muka faɗa muku a cikin wannan bidiyo, insha Allah za mu koya muku hanyar da za ku bi ku dawo da channel ɗinku wacce kamfanin YouTube suka rufe sakamakon wasu laifuka da kuka aikata musu ko wasu dokoki da kuka saba musu. Wanda idan baka san waɗannan dokoki ba, idan ka ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube, insha Allah za ka san kowace doka wacce ta shafi kamfanin YouTube da kuma yadda za ka kiyaye su. Saboda haka cikin sauƙi yadda za ka gudanar da wannan abu shine, da fara za ka shiga cikin manhajar Chrome ɗinka kamar haka. Bayan ta buɗe maka wannan fuskar kamar yadda kake gani, daga nan gunga wannan gurin na searching box, ma'ana akwatin nema, kawai sai kai clicking akai inda za ta watso maka wata fuska kamar haka. Bayan ta watso maka wannan fuskar, abu na gaba da za ka yi shine kawai sai ka rubuta "channel appeal form". Daga nan sai kai clicking, inda nan take zai watso maka wata fuska kamar haka. Gashi nan kamar yadda kake gani, ga wani guri inda aka rubuta "channel or account termination YouTube help Google support". Anan ma kawai sai kai clicking, inda in kai clicking zai watso maka wata fuska kamar haka. Bayan ya nuno maka wannan fuskar, daga nan sai ka janyo ƙasa, inda zaka ta janyowa sai ka zo ka wannan gurin da aka rubuta "this form". Kawai sai kai clicking akan inda zai watso maka wata fuska kamar haka. To wannan fuskar da kake gani ita ce fuskar form din da ake so ka cike, wanda zaka tura wa kamfanin YouTube, su kuma za su duba, kawai za su buɗe maka channel ɗinka da suka rufe. Daga nan zaka dan janyo ƙasa kamar yadda kake gani. Daga nan ga wannan akwatin ta farko, wadda ita kawai abin da ake buƙata shine ka sanya full name ɗinka, ma'ana cikakken sunanka, wanda kai kuma ka san a Gmail ɗinka abin da kake amfani da shi shine sunan channel ɗinka. Saboda haka sunan wannan channel ɗin taka kawai shi zaka saka a nan, wanda shi ake nufi da full name ɗinka. Bayan ka saka sunan channel ɗin taka, abu na gaba da zaka yi shine zaka zo wannan akwatin ta biyu, wanda ita kuma abin da ake buƙata shine ka saka Gmail address ɗinka, ma'ana Gmail address ɗin channel ɗin taka. Amma idan ya kasance da Gmail ɗin channel ɗin taka ka shigo, kawai baka buƙatar wani sai ka sa Gmail. Kamar yadda kuke gani, da kansu za su sa maka Gmail ɗin channel ɗin taka. Sai akwati ta uku, wanda abin da za su tambaye ka shine Gmail address ɗin da za su tuntube ka, ma'ana Gmail address ɗin da za su tuntube ka yayin da ka cike wannan form ɗin ka tura, idan suna so su maka reply, ma'ana ta wannan Gmail address kake so su turo maka bayanan. Saboda haka cikin sauƙi kawai za ka yi amfani da Gmail address ɗin channel ɗinka. Sai akwati ta huɗu kuma, wacce ita kuma abin da ake buƙata ba komai ba ne face link ɗin channel ɗin taka. To ta ne kenan zaka samu link ɗin channel ɗinka bayan an riga da an rufe channel ɗin? Wannan bayani ne mai tsayi, saboda haka a bidiyo na gaba insha Allah za mu kawo muku bidiyon yadda za ku nemo link ɗin channel ɗin taku ku zo ku cike a wannan guri. Kasancewar mu yanzu mun riga da mun zo da link ɗin channel ɗin mu, kawai za mu sa shi a wannan gurin kamar haka, ma'ana kamar yadda kuke gani. Bayan mun saka, sai mu wuce zuwa akwati ta biyar, wadda ita kuma ba komai ake buƙata ba face ka yi description, ma'ana ka dan kawo takaitaccen bayani akan dalilin da kake tunanin yasa aka rufe maka channel ɗinka, wanda bayanin da zaka musu shine zaka musu bayani akan cewa a rufe channel ɗinka ne sakamakon wani kuskure da aka samu, ko kuma sakamakon yan wasu dokoki da baka sani ba ka haura ta kansu, ma'ana ka saba su, amma kuma hakan ta faru ne cikin rashin sani. Saboda haka yanzu zaka yi appeal ɗinsu, ma'ana zaka nemi yafiyarsu akan cewar ba za ka ƙara ba. Kawai abin da zaka rubuta a nan shine zaka musu bayani akan cewar wannan abu da ka aikata ba za ka sake yi ba, saboda haka su daure su buɗe maka channel ɗinka. Saboda haka wannan ya rage naka ka yi tunanin zaka rubuta musu, amma kuma kada fa ka ce zaka rubuta da Hausa, dole da Turanci zaka rubuta, domin sanin kanka ne cewar kamfanin YouTube ba sa jin yaren Hausa. Saboda haka idan baka iya ba ma, kawai zaka iya zuwa ka nemi wanda ya iya Turanci, ka masa bayanin abin da kake so ya rubuta maka, kawai sai ya rubuta maka. Bayan ka cike form ɗin gaba ɗaya ka rubuta, daga nan ƙasa kamar yadda kake gani ga wani guri inda aka rubuta "submit". Kawai sai ka yi submitting, sannan ka jira zuwa wani lokaci za su turo maka duka wani bayanai na cewar sun amshi korafin ka, sannan insha Allah za su buɗe maka channel ɗinka cikin sauƙi. Amma Kuma kalubalen a nan shine kada ka kuskura su buɗe maka channel ɗinka kuma ka je ka ci gaba da aikata abubuwan da suka sa aka rufe channel ɗin taka. Saboda haka idan suka buɗe maka channel ɗinka, dole zaka kiyaye duk wasu dokoki nasu. Kada ka kuskura ka saba wata doka. Duk wata hanya da zaka bi ka gano dokokin YouTube ka kiyaye, to ka tabbata ka bi waɗannan hanyoyi, ka gano waɗannan dokoki kuma ka yi amfani da su ta yadda kamfanin YouTube ba za su sake rufe maka channel ɗinka ba. To wannan ita ce hanya mai sauƙi da zaka bi wajen dawo da channel ɗinka da kamfanin YouTube suka rufe sakamakon wani kuskure ko kuma wasu dokoki nasu da ka karya. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.